Ni wai sai yanzu suka kama ni. Suna zuwa suka sa min handcuff. Bayan sun sa min handcuff, sannan suka ce wai me isa nake zagin gwamnan Kaduna. Na ce ni ban zagi gwamnan Kaduna ba. To daga ƙarshe dai suka ringa duka na, suka ringa duka, suka ja ni can wajen Life Camp, suka doke ni, suka ci mutunci na, ga handcuff a hannuna da sauransu. To amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take yi zancen banza ne, zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ice ba da shi ba ne, ba shi yasa ba, ƙarya ne. Domin waɗanda suka yi mun, sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna. Kuma ga shi ga maganar su komai da komai. Don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba. Akwai wata yarinya ita ma 'yar adawarsa, sai da isa aka yi mata a Kaduna. Sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba ɗaya bai jura adawa ba, saboda ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba. Gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata. Shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya, tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Uba Sani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya, kuma mutum ne wannan ita da watan 'yan ta'addan siyasa uwa inda yake shugabansu na ta'addanci na siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma zancen banza yake. Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Na farko dai ni jikan NEPU ne kuma ɗan PRP. To wa zai gaya mun gwagwarmaya? Babu gudu babu ja da baya. Adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau jeudi ce 18 ga wata na 7 miladiya 2024. Wannan nasiha ta sunanta daga baya kenan. Wato su Ɗan Balki Komanda, wato irin jarumai na cikin ɗaki. Kai. Wato su Ɗan Balki Komanda irin jarumai na cikin ɗaki, ba ga hili ba fa. Yanzu Ɗan Balki Komanda, yaushe za ka kiran kanka kai ɗan gwagwarmaya kake? Babu gudu babu ja da baya, kai da an ka sa tsumoji an ka ladabtar ka saboda Allah Ɗan Malki. Haba Ɗan Malki. Ai muka babu kumya. Wallahi wallahi Ɗan Balki, ka ba 'yan gwagwarmaya kumya. Yo ƙasa ƙasa da kunna ka in faɗa maka wata magana wadda aka faɗi. Yo ƙasa da su jiya. Wai ka shi abin da mutanen Nijar ga cewa suka ce ashe kai ba jarumi kake ba. Tsumoji, tsumoji. Wai bulala kawai sai ta ladabtar sheka Ɗan Balki. Ina gwagwarmaya ga wanda bulala ta ladabtar suwa? Da wuri ka ce ka ce. Ka ce ka ce. In sa kartushi za a halbe ka, a halbe ka, ka ce. To shine ajaru. Awa Ɗan Balki Komanda. A za ka koma cikin ɗaki kuma ka ce kuna an gwagwarmaya babu gudu babu ja da baya. Eh? Haba mutu ne na. Eh? Haba Ɗan Balki Komanda. Wallahi tarihin ka ya watsu, ka bar tarihi a cikin duniya yanzu ga. Awo, wanda kuma mutanen Nijar da Najeriya ba su taɓa mancewa da shi. Da haka ni shawarar da naka baka, zan baka wannan shawara kyauta. Yo ƙasa ƙasa da kunnanka. Abinda zan ce maka mutune na shine ka kamma bawa Allah ka kai shiru. Da yanzu babu wani cayen da za ka yi wanda mutane za su fahimta cewa kana da gaskiya ko kuma kana iya yi wani abu. Saboda a bayyane ka bayyana cewa kai matsoraci kake. A bayyane ka nuna musu cewa kai ba jarumi na ba. A bayyane ka nuna musu cewa kai ba za ka iya kahewa akan abin da kake akan shi ba, in rai in mutuwa. Saboda haka shawarar da nika baka mutune na kyauta, to ka kama bawa Allah ka kai shirinka, ya yi maka sauƙi. Ka su zo su ƙara ɗoye Su fa ƙara ɗauke ka su zo su yi maka wasu tsumoji fa. Ka su zo fa. Ka su zo fa. Kidan dan ka shige cikin ɗaki kana ganin ka ba su iya iske ka ba fa. Ai wanga kamu da sun ka maka baka sai da an ka sun ka kan maka ba. To ka kiyaye kanka. Ni shawara ta nika baka. Kenan babu wata jarumta da akwai gare ka. Ka yi hankuri ka ji da diabetes ɗinka da ciwon zuciyarka da hawan jininka. Allah ya biya mutanen Nijar ɗan barke kumanda. Na rantse da Allah, ina so in faɗa ma al'ummar duniya, in kana son zaman lahiya a duniya, wallahi ka shafa mu mutanen Nijar lafiya. Bayan Allah ne na gari waɗanda ba su shiga al'amuran da ba nasu ba. Amma wallahi in kai sake kana shiga al'amuransu, niyya da yaƙini ga Allah, Allah bai zai taɓa ƙyale ka ba ka ƙare lahiya. Muddin suna ɗaga hannuwa suna addu'a a kanka. Da haka al'ummar duniya su sa wannan a cikin zuciyoyinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.